Rahotanni da ɗumi su da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, in ba za ku manta ba dai, a jiya ne dai 25 ga watan Janairun da muke ciki shekarar 2024 al'umma suka dako suke ta jira su ji abin da zai je ya zo, domin ƙungiyar ECOWAS za ta ziyarci jamhuriyar Nijar ɗin domin tattaunawa tsakanin su da ƙungiyar CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, inda aka yi ta dakon jiran su har zuwa daren jiyan dai ba su samu sun halarci jamhuriyar Nijar ɗin ba. A cikin daren jiya ne dai shugaban mulkin sojojin kuma shugaban gwamnatin sojojin, Minista Ali Lamine Zeine, ya magantu akan wannan lamari, wanda ya ce ECOWAS ɗin bata shirya zaman sulhun ba, ba ta da kuma amanar da za a zauna da ita, wannan yasa ta ƙi halartar wannan zama. Sai gashi a yanzu haka dai dalilan da ya sa ƙungiyar ECOWAS ɗin suka ƙi halartar wannan zama ya ɓulla ta bakin manema labarai kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Yunkurin sasanta gwamnatin ƙasar ta Nijar da ƙungiyar ECOWAS na fuskantar cikas bayan da tawagar masu shiga tsakani ta ƙauracewa taron da aka shirya a Yamai domin tattauna yiwuwar ɗage takunkumin karya tattalin arziki. Tuni dai manazarta ke danganta matsalar da tsatsauran ra'ayi da kowane ɓangare ke nunawa a cikin lamarin, a daidai lokacin da ake ganin wasu ƙasashen yamma kamar Faransa da Rasha na yin tasiri wajen haddasa wannan takun saƙa tsakanin gwamnatin Tiyani da ECOWAS. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A yayin da waɗansu 'yan Nijar ɗin ke zargin sojojin ƙasar ta Nijar da neman yin burusu da sharaɗin da ƙungiyar ECOWAS ta gintaya musu na sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum kafin hawa teburin tattaunawa, wasu na zargin ƙungiyar ta ECOWAS da kasancewa 'yar amshin shatar Faransa da Amurka bayan da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya jaddada sharaɗin sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a matsayin wata hanya ɗaya tilo ta shawo kan wannan rikicin siyasa na ƙasar Nijar. To sai dai Malam Muktar Kasimu, wani ɗan siyasa a Nijar, shi kam zargin waɗansu ɗan ƙasar ta Nijar yake yi da neman hana yunƙurin sulhunta ƙungiyar ta ECOWAS da hukumar ƙasar ta Nijar domin cimma wata manufa.
Abun dai baƙin ciki shine a lokacin da za a yin baƙi cikin ƙasa, a samu wasu 'yan ƙwarorin mutane su ce za su tare hanyar da wa'annan baƙi za su bi. Wannan ba daidai ba ne. Kuma kiran da zan yi ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya, mu ci gaba da addu'a samu cin nasara bisa wannan sulhu, domin wannan babu shakku bisa niyya da nagartar shi General Tchiani da kuma ma shi mai shiga tsakani, shugaban Togo.
To amma Malam na Maiwa Ibrahim na ƙungiyar MPCR mai goyon bayan juyin mulki na ganin ƙungiyar ta ECOWAS ita ce ke da alhakin duka wannan da baibaya da ake fuskanta wajen kasa warware rikicin siyasar ƙasar ta Nijar ta hanyar lumana.
Sai mu ce matsalar daga wajen ECOWAS ta wuto. Mu a namu fahimta shine ko daman cikin tattaunawan da za a yi, ƙungiyar ta ECOWAS tana da wani rashin yarda ko kuma rashin ba da haɗin kai, ko kuma a'a, daman aniyar su ba ita bace ba ta a zo a zamna kin tsakani da Allah a yi abin da ya kamata don saboda a ganin cewa an huta daga cikin waga matsaloli da ake ciki tsakanin ECOWAS da jamhuriyar Nijar.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin cewa lokaci yayi da ya kamata dukkanin ɓangarorin guda bisa shafa zuciyoyinsu ruwa domin warware matsalar ta la'akari da yadda takunkumin tattalin arzikin ke ci gaba da tagayyar al'ummar Nijar. Malam Ismail Abubakar na ƙungiyar matasa ta AGPD na daga cikin masu irin wannan tunani.
Mutane su gane sai da yawo muna bukatanta. Ba Faransa ba ce, ba wata ƙungiya ba ce ta daban, saboda tamu ce. An yi kudeta a Nijar wata 6 yau. Kenan ya kamata sai da yawo ta komo ta sa kanta ruwan sanyi, a zauna a diba ci gaban ƙasashen nan namu. Ko muke ba ma uwayen mu, shugabannin mu na Nijar shawara an su diba interen 'yan ƙasar Nijar a tattauna. Menene mu da so muke a sa sauƙi, saboda mutane sa sun damu, saboda Nijar, Nigeria, Benin, Nijar ba za ka raba su. Mulkin mallaka ce ta raba mu. To tunda mun kori har wanda suka yi mulkin mallaka, ai duk samu wada ba zai hana ka tashi da zaman ka ba.
Sai dai a wata sanarwa da ƙungiyar ta ECOWAS ta fitar bayan cin tuwon fashi na zuwan tawagarta a taron birnin Yamai na ranar Alhamis, Ƙungiyar ta nemi gafarar mahukuntan ƙasar Nijar tare da sanar da su cewa ba tare da ɓata lokaci ba za ta sake tsayar da wata rana a nan gaba domin gudanar da wannan zama.
In ka ci mun takunkumi, in dai ba ruwan sama Allah zai za a ciya ba, wani cikin yan tarayya in ta mai zahi ko sai dai yawo in ta yi mata zahi ta hau kwaranga ta ce Ubangiji ya hana ruwa. Mu dan Nijar, duk dan Nijar bai san abin da ake nihi da jin daɗi ba. Faransa ta hana musamman yi daɗin an sa takunkumi sarar ɗin shi. Mu wallahi tallahi da takunkumin ga da akwai shi da babu shi, mu hasali ma daɗin shi muke ji ma akwai wani su ƙara. Sai mu da ya koya mana darasi na dabaru da dama. Kenan sun ƙara sa wani kuma halo sai kuma Allah ƙara koya mu ta hikima. Allah ne ke aikin ba mutum ba. Tunda ita sai da yawo ta ɗaure gindi da karnukan France suka zo an ka ɗora mana takunkumi, ana dibe ba za mu kan wata na shida ba. Wa wani zama za a yi na yau? Wallahi wallahi tallahi rena masu zama wa hankali da suke wani zaman tantamana wai a jiya su zaba da mulki. Mulki mu muka ce mu talaka hula mu ne ake mulki, muka ce ba mu ƙaunar siyasa, ba ma ƙaunar siyasa yau, ba ma ƙaunar yan iskan ne da suka bar mulki su ne za a maida. To in ma siyasa za a yi, mu muka ce ba ɗaya daga cikin sai dai illa mini zan za a yi. Ba magana wani ɗan iskan ya sake yi mana riƙon Nijar. So za su ci gaba da mulki in shekara 30 za su yi, mu sai ƙasa mun ji an bar ta'addancin da yan tare suka kakaba mu terrorist cikin ƙasa. Ba aikin kowa ba ne, aikin wancan bakin mulkin ne da ya wuce. Kuma Allah tsine musu albarka, kuma darajar annabi da alƙur'ani, kuma tingen suna ga abin da za su iske a lahira. Cin amanar da suka yi ta al'umma, suka sace arzikin ƙasa, suka gina ɗiyansu daga su sai matansu, kuma suna ga Allah ya isar da muke yin tana bayyana. Ni Nijeriya ne san fursan kakana guda huɗu duka ƙauye muke. Ni ko garinmu ko hota babu, nefa ma babu. Amma yau duk mulkin da za a azawa na hore hula ya zo ya kashi so za mu muna tur da Allah da shi, kuma sai da yawo wallahi talabi ta ƙari jin kunya ba a nan. Tun ɗaya daga cikinta da shigajiganta da karnukan Faransa ɗin da masu kariyarta, kuma Nijeriya musamman shugabannin su waɗanda sun ka ba mu gudunmuwa akan sun ji zahi lokacin da Nijeriya tana ga zumunci na maƙwabtaka, ga zumunci na yan suka ce za a ba da mafaka a zuwa bigi Nijar. A rasa yau ƙasar da za ta ci ta bara maka har waɗanda da can muke kallon in mun hita neman kuɗi muke musu kallon ƙabila, suka ce ba su razu buge wai sai Nijeriya baki da baki za ta ci a zuwa yaƙi Nijar. To ta wannan muna musu uzuri, akwai musulmi da dama da suka ta'adda'a suka ta tsine ma waɗancan iska su tunubi ire-irensu akan a kama ƙasar hari. Duk wanda ya ce a yaƙi sojinka ko mun ƙima shi a idon duniya, kai zaman kamar zaman mutumin banza yake. Wannan kowa ya san da wannan, duk inda mai kishin ƙasa yake. Amma mu yan tarayya ba su ba mu haushi, sai da mun san dama da shagu ne aka ɗauko aka ɗora mana. Ka san duk shege bai taɓa jin zahin ainihin asalin wurin ba. Duk wanda ka gaji yana jin zahin ƙasar shi, da ka bincika kakan shi guda huɗu ne, da ka mai ka hari dama ba ɗan Nijar ba ne ba, dama gwara ne aka ɗauko mana, da ɗiyan kwalba ne, duk shegu ne aka kakaba mana suke mulkan mu. Kuma Allah ya isa, kuma Allah tsine musu albarka, kuma wallahi tallahi haƙƙin ban bari ba. Addu'a kuma yanzu muka ware sabka alƙur'ani muna tayi, muna tayi, muna tayi, ba fasa mun kai ba. Kuma so za insha Allah duk wanda ya kawo mu ƙasar mu hari ta kowace siga, ta kowane kalar hijabi, au ya shigo da hijabi na terrorism, au ya shigo da hijabi na minjawo, duk kalar da ya kawo alƙunutu muke ta daddaba da sabka alƙur'ani, kuma sa Allah ya karɓa, kuma muna ga aya tana sabka akan karɓar da yi, da mutum ya shigo bai koma insha Allah, kuma asirin shi sai ya turu da izinin Allah, tunda babu duk duniya wanda ya gagara Allah da annabi ba ne gagara alƙur'ani. To alƙur'ani shine muke ta sabkewa dare da rana da alƙunutu, duk muna hukanmu na waje da na hidi, wallahi tallahi Allah sai ya bi mana haƙƙin mu da ɗaya bayan ɗaya. Azzalumai yan tarayya macuta, baƙin mulki, fir'aunanci ya tafi, suka hana mu sallah kusan kwata guda. Wai su ne ake cewa mai demokarasiya ta luwaɗi, demokarasiya ta auren lasbe, demokarasiya ta auren luwaɗi, demokarasiya ta auren a ce namiji ya aure namiji maɗugu. Azabar da ita ta sa aka juya mutanen annabi Lutu can kwanan baya, wannan shine za a ce a maido mana. Mu har gobe muna bayan su za kuma hajji ba haggata. Ni na rince da Allah, ni a siyasa ta waccan tare Qur'ani bote ko dai bin yi ba, saboda dama azzalimi ne, ko kai ko kar ka je hukuri a ko ka je waɗanda hawa ta compensation ta banza aka aza wayan yarjejeniya arzikin ƙasar Nijar na yan France ne, to sun ci uwa su wancan oba ya te diya su ta wani oba su samu arzikin su. Mu ma kuma deja ga yarjejeniya sabon ƙasashe waɗanda can ba a yi da su ba, an so a aka kashe tsohon Tanja, aka sabke shi, aka ɗauki wayayi, aka ɗora macuta.